Ina so mu gane akwai bambanci tsakanin kiran sallah fa da iqama. Tun da aka ce wannan sunansa azan, wannan sunansa iqama, to ba mu sai an samu bambanci. Kalmomin da ake a kiran sallah su ake a iqama, me yasa aka canja musu suna? Me yasa aka canja musu? Shi yasa inda aka ce a je a yi mutane jarrabawa, mutum zai malima a gidan sarki, ana son kawai a huta, kar ma ka tsaya wani tambaye tambaye, sai ta da iqama liman. Kiran sallah yana ga ta da iqama, ce ta shi ka ba mutane guri. Ba za a ba shi ba, saboda shi kiran sallah mawqufun, waƙafi ake masa. Allahu akbar, ba za ka ce Allahu akbaru ba, wannan rad ba ka fito da wasalanta ba, ɗauri yake. Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, hayya ala salah, hayya ala falah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, shine azanu. Amma kiran sallah mu'rabun, ay iqama mu'rabun, ita li'irabun ta ake, sai dai ka ce Allahu akbaru, Allahu akbaru, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullahi, hayya ala salati, hayya ala falahi, qad qamatis salatu, Allahu akbaru, Allahu akbaru, la ilaha illallah. To shine iqama mu'rabatun la mawqufa, shi kuma azanu mawqufun la mu'rab. To yanzu duk kiran sallah ake ana ɗaukan sa iqama. Assalamu alaikum.
Allah ya.